Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku. Kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsaloli da yawa a jiki. To in Allah ya yarda za mu yi magana akan masu matsalan ƙuraje da tabo, pimples na fuska da tabo, ƙuraje a fuskanki da tabo, da ƙuraje da tabo a fuskanki. Kina so ki magance wannan matsalan, za ki iya amfani da ganyen zogale. Za ki iya amfani da ganyen zogale idan kina fama da ƙuraje ko tabo a fuskanki, wanda ake ce mar alban da Larabci, da kuma Turanci ake ce masa moringa leaves. Wannan moringa leaves ɗin, kun gan shi nan, yana da tasirurruka daban-daban, ana magance matsaloli daban-daban daban-daban a jiki da shi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To a wannan bidiyon za mu yi magana akan yanda yake da tasiri wajen fata, wajen magance ƙuraje ne, ƙyasbi. Mun yi magana akan na ƙyasbi, wajen magance ƙuraje da tabo, da ƙuraje da tabo, ƙuraje na fata da tabon fata, duk za a yi amfani da wannan ganyen zogalen domin a magance matsalan cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan ganyen zogale da yadda yake da tasiri wajen magance matsalolin tabo da ƙuraje, to ga hanyar da za a bi. In kika samu ganyen zogalen ki fresh one, fresh one, kika samu ganyen zogalen ki haka, to sai ki san yadda za a yi, ko ki ɗan samu ɗan turmin ƙarfe ki daddaka shi, ki daddaka shi yanda zai zama ruwan shi ya fito, sai ki goggoga a inda ƙurajen ki suke da tabo, ki goggoga, ki goggoga, ki goggoga ko ina. In kika goggoga a ko ina da inda ƙuraje yake da inda tabo yake, sai ki bar shi minti 30, sai ki wanke. Za ki iya yin hakan da safe da dare, safe da dare haka. In yayi minti 30 sai ki wanke. To in Allah ya yarda ki ga ƙurajen nan suna mutuwa, suna mutuwa, suna mutuwa. Idan tabo ne ma, za ki ga yana mutuwa a hankali a hankali kina shafawa. In dai kina shafawa ruwan ganyen zogale, to in Allah ya yarda za ki ga kin samu waraka a wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu wadda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.